Masu sauraro, barkamu da haka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa Jamhuriyar Benin ta sanar da dawo da hulɗar diplomasiya da Jamhuriyar Nijar. Shin me masana tattalin arziki ke cewa dangane da amai da lashewar shugaba Patrice Talon na Benin?
Dan ya ga Amerika tana son ta shirya da mu, ƙasashen duniya suna son su shirya da mu, ya ga Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta yarda da mu, ya ga duk ƙasashen Turan ma, ya ga Alman, to duk ya ga wannan dai, ya diba ya nazari, ya ga Nijar kin tarko bai taya da ita, wani hurjin Musa bai taya da ita, yake neman shiri.
Za a ji ƙarin bayani da wannan batu ke zama jigon shirin. Gwamnatin Najeriya ta ayyana ɗaukar fasinjoji kyauta a lokutan bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara, amma fa ta ce da sharaɗi banda masu ido da kwalli. Za ku ji cewa hasashen samar da daidaito tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa na fuskantar cikas, kasancewar al'ummar yankin na ci gaba da nuna ɓacin ransu kan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa yankin Gaza. Amma kafin nan ga Abdulrahman Hassan ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Jiragen sama na yaƙi na Isra'ila sun yi ruwan wuta a kudancin zirin Gaza da makaman atilare. Angola ta yanke shawarar ficewa daga cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC sakamakon rashin jituwa kan kasan da aka ware mata da haƙo na man. Wani ɗan bindiga ya kashe mutane 10 a jami'ar birnin Prague na jamhuriyar Czech tare da raunana wasu fiye da guda 30. Jiragen sama na yaƙi na Isra'ila sun yi ruwan wuta a kudancin zirin Gaza da makaman atilare, ciki har da wata mashigar agajin jin ƙai a tsakiyar tattaunawar da ake ta neman sulhu domin tsagaita wuta. Bayan hutun kwanaki 2, mayaƙan Falasɗinawa sun harba rokoki kusan guda 30 daga zirin Gaza zuwa yankin Isra'ila, inda aka yi ta jin ƙarar gargaɗi a yankuna da dama a kudanci da kuma tsakiyar Tel Aviv. A cewar kafafen yada labarai, harbin ya yi barna amma ba a samu asara ta rai ba. A watanni 2 na yaƙin da ake yi, Hamas ta ce mutane akalla 20,000 Isra'ilan ta kashe a hare-haren da take kaiwa, yayin da ta raba wasu kashi 85 cikin 100 na al'ummar da matsugunansu. Angola ta yanke shawarar ficewa daga cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur wato OPEC sakamakon rashin jituwa kan kasan da aka ware mata ta haƙo na man. Tana mai cewa lokaci yayi da za ta ƙara yawan man da take haƙowa domin cimma manufofinta. Angolar ta ce ya zuwa yanzu ba ta da wani tasiri a kan kasan da aka ƙayyade mata. Ministan albarkatun ƙasa na man fetur da iskan gas na Angolar, Diamantino Azevedo, ya ce idan suka ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ta OPEC za su fuskanci koma baya. OPEC ta kafa kasan ganga 1,011,000 ga Angola a kowace rana, yadda Angolar ke son haura wannan kaso ya zuwa ganga 1,018,000. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Wani ɗan bindiga ya kashe mutane guda 10 a jami'ar Prague na jamhuriyar Czech tare da raunana wasu fiye da guda 30 kafin 'yan sanda su harbe shi har lahira, in ji hukumar bada agajin gaggawa ta Prague. A cewar kafafen yada labarai na ƙasar, harbin ya faru ne a jami'ar Charles, inda aka umarci malamai da ɗalibai da su kulle kansu yayin shiga tsakani na 'yan sanda. Kawai yanzu dai babu wani ƙarin haske da hukumar 'yan sanda ta bayar dangane da wannan hari.
A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a yau an ci gaba da gudanar da babban zaɓen ƙasar sakamakon matsalolin rashin kayan aiki da suka hana buɗe wasu rumfunan zaɓe. Zaɓen wanda aka soma jiya Laraba, 'yan adawa sun yi ƙorafin cewar akwai kurakurai katate da ma rashin sahihancinsa. Amma shugaba hukumar zaɓen Denis Kadima ta ce an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali, sai dai ta ce ba a dukkanin wurare ba. 'Yan takarar shugaban ƙasa guda biyar na 'yan adawa sun buƙaci a sake tsara zaɓukan saboda kurakuran da aka samu. Shugaban ƙasar mai barin gado Felix Tshisekedi mai shekaru 60 na neman wa'adi na biyu na shekaru 5 a ƙasar da ke fama da yawan tashin hankali, ƙasa mai arzikin ma'adanai amma mafi yawan al'ummar ƙasar matalauta ne. A gobe dai aka shirya cewa za a fara bayyana sakamakon farko na babban zaɓe na ƙasar. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdulrahman Hassan ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin mu na yau za ku ji cewa malaman makarantu a ƙasar Chadi na ci gaba da gudanar da yajin aikin gama gari da lamarin ke shafar 'ya'yan talakawan ƙasar da galibi ke zuwa makarantun gwamnati. Kazalika za ku ji cewa shugaban rundunar kai ɗaukin karta kwana a Sudan, Janar Hamdan Daglo Hemedti, da ya kwashe watanni yana yaƙi da rundunar sojin ƙasar, ya ayyana jagorantar gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar ta Sudan. Muna tafa da ƙayatattun shirye-shirye ciki har da dandalin matasa da abu namu, amma kafin sannan za mu fara da jigon rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar, awowi kalilan bayan da shugaban ƙasar Benin ya bayyana aniyarsa ta buɗe iyakar ƙasarsa da Nijar ɗin, ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwa na ƙasar ta Nijar sun soma bayyana matsayarsu a kai. Wakilin Ma'ayamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A wani jawabi ne da shugaban ƙasar ta Benin Patrice Talon ya yi wa 'yan ƙasarsa a majalisar dokokin ƙasar, ya bayyana wannan aniya tasa ta gaggauta mayar da hulɗar ƙasarsa da ƙasashe makwabtanta waɗanda suka fuskanci juyin mulki, musamman ma jamhuriyar Nijar. Da yake tsokaci kan wannan albishir na shugaban ƙasar Benin, Alhaji Ila Hatimi Mai Aya, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar, bayyana gamsuwarsa ya yi da matakin wanda ya ce zai taimaka ga samar da sa'ida a ƙasar.
Lalle wannan albishir abu ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda yake muna jiran shi da jimawa. Mun yi maraba da shi. Allah Ubangiji ya gwada muna ga rana ta zaka wadda take an buɗe waɗannan tashar ruwan ta Kwatano, saboda in ka diba yau bisa ga fannin kasuwanci, bisa ga fannin shiga da hita da kaya, a wannan tashar ruwa ta Kwatano ita ce tashar ruwa wadda 'yan Nijar suka yi amfani da ita.
To sai dai daga nata ɓangare babbar ƙungiyar manyan 'yan kasuwan Nijar masu shigo da kaya daga ƙetare ko fitar da su zuwa waje, ta bakin shugabanta Alhaji Sani Shekarau, cewa ta yi akwai buƙatar mahukunta ƙasar ta Benin su masa cika waɗansu sharuɗa, musamman ma ga 'yan kasuwan Nijar, kafin kawo batun maido da hulɗa da ƙasar ta Nijar da ma buɗe iyaka da ita.
Mutum buɗe iyaka wannan tsakaninsu da mahukunta ne. Mu 'yan kasuwa ne, mu mun ce ma shi shugaba na Bene to kan ya buɗe iyakokin akwai magana, saboda yau muna da kwantina 13,000 da annan a shiga hannunsu a tashar ruwan Kotonu kawai. To yanzu da mun ka tai mun ka je mun ka lisai, sai 'yan kasuwa na gari suka ba mu labarin wannan kwantinar kamar ma ba su iso hidda suna, tunda kuɗin da an ka samu su ba su hidda kayan. Kaya da yawa sun ɓaci, mun yi hasarar su. To yanzu da suka ce suna son su buɗe iyaka, har suka buɗe iyaka ta kwana sakan muna da kayan mu, dan ba mu ba ne sai dai yawo mun karke kaya. Bai yiwuwa ku riƙe mana kaya can daga baya ku zo ku ce kuma mu zo mu ba da wani kuɗi can na ajiya. Su nemi wannan kuɗin can ga sai dai yawo, ba ga 'yan kasuwar mu da Nijar.
Rufe iyakar ƙasar Benin da Nijar dai ta zama dalilin karuwar farashin kayayyaki da ma ƙarancin su lokaci zuwa lokaci a saman kasuwannin ƙasar. Akan haka ne ƙungiyar ADD sai wadata mai yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Nuri, ta bayyana fatan ganin tabbatuwar wannan mataki na ƙasar Benin a cikin gaggawa.
Dan Benin yanzu sun ɗauki niyya ta buɗe wannan boda hanya, to alhamdulillah muke tsamanin kayayyaki na ɗaya za su zo da yawa, za su zo da wuri. Kuma kira muke ga 'yan kasuwa, in dai hal haka kin ta tabbata, to su kansu 'yan kasuwa ya kamata wannan farashi da muke gani a bisa shinkafa da sauran kayayyakin abu masarufi ya kamata a rage shi.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga ko mahukuntan mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su karɓi wannan tayi na ƙasar Benin, musamman ta la'akari da sharaɗin da shugaban ƙasar ta Benin ya gitta na ganin mahukuntan Nijar ɗin sun biya buƙatun da ECOWAS da sauran ƙasashen duniya suka gindaya musu kafin shi kansa ya maido da hulɗar tasa ga dangane da ƙasar ta Nijar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Masana dai na ganin cewa wannan mataki na ƙasar Benin tamkar ihu ne bayan hari, da suke cewa hakan na da alaƙa da ƙoƙarin dawo da hulɗar diplomasiya da ƙasashen duniya ke yi da Nijar ɗin, irin su wato Amurka da makamantansu. Daga nan Bon na tuntuɓi Dr. Isufu Bubakar Kaɗa Magaji, masanin siyasa da tattalin arziki a yankin Sahel, don jin ƙarin bayani.
Gana mu gani kama nazarin da za a yi kashi biyu yake. Na harin, ana iya tsammanin kamar shi Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, yana ɗan zulumi, kamar yana so ya nuna ya yi kuskure, kamar an tura shi ya yi kuskure ya gulzura ma Nijar, yanzu yana so ya komo ya shirya da Nijar. Me yasa yake so ya shirya da Nijar? Ya ga dai shugaban ƙasar Nijar General Tchiani ya je Lome, sun yi yarjejeniya da shi da shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé, an shirya an yi yarjejeniya. Yanzu kayan mu kaga shi ya asara saboda dumbayen kuɗi ne suka tara suka samu bisa zarga-zarga duka duk kaya masu tahowa daga teku na Nijar da na Chad ta nan suke bi, kuma suna ɗauka alawa da wani tax diya suka samu. To kaga wannan shi ya ga ya asara, kuma mutanen ƙasar na Benin ba su yarda ba, suna nan suna zagi ne, suna zanga-zanga, sun ce ya bata ya gurɓata musu arzikin ƙasarsu saboda shi gyara mahoran shi rai.
Shin Nijar za ta amince da wannan ta yi?
To ni ga nazari, inda ana biya shawarar mu masu bincike cikin tattalin arzikin ƙasa, to ko ya dawo za a iya karɓar shi, amma ba kamar da ba. Kayanmu masu hitowa su bi ta teku, kayanmu da aka hitowa da ƙasashen waje za a maida su port ɗin Lome. Wannan an yi wannan zajajjeniya saboda shi ƙasar Togo lokacin abun na tsananin takunkumi ya taimaka ma Nijar, saboda shi ta ƙasar shi ce duk kayan da aka an kai buloke can wajen Cotonou ta Togo suka bi su biyo ta Burkina su zo mana nan da abinci da magungunan da sun kai shigo a Nijar. Don ya ga Amerika tana son ta shirya da mu, ƙasashen duniya suna son su shirya da mu, ya ga Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta yarda da mu, ya ga duk ƙasashen Turan ma, ya ga Alman, to duk ya ga wannan dai ya diba ya nazari, ya ga Nijar kin tarko bai taya da ita, wani hurjin Musa bai taya da ita, yake neman shiri. Ba mu ce ba a shiri da shi ba, amma dai ko ya shigo ba zai samu irin wanda an ka karɓe shi da ba. Ga wanda ya taimaka maka kana cikin matsala, za ka yarda ka bar shi ka koma wurin wanda ya cuce ka?
Wace riba ce ga Nijar ta fuskar tattalin arziki in har ta amince da wannan tayi daga Talon?
Tun da dama kayanmu daga boda, kayanmu daga teku suka bi su zo nan port ɗin shi, daga port ɗin shi, saboda port ɗin shi ya yi kusa da mu, a biyo da kayan su zo. To ya zo ya kiya, an yi da shi ko magani shi biyo ko magani wanga su shigo da abinci hana yi. In ma bai hankali ba ko wannan pipeline ɗin, in mun ga kama akwai zamba ciki, za mu iya ce mashi nuwa ba mu yarda ba, a mai da harkar nan wajen Togo, ko a yi mana port sec nan Gaya, don mai son sayan kayan mu, sayan man mu shi zo Gaya shi ɗauka, ko shi bi ta Togo.
Shin baka ganin an samu rarrabuwar kawuna a ECOWAS kasancewar Talon ya buƙaci alaƙa da jamhuriyar Nijar?
Da su 'yan kazaggen na horon shi da shi da Alassane Ouattara da Patrice Talon da Tinubu sun sake tsari. Sun ga hurjin Musa bai yi da Nijar, ba a iya ba Nijar tsoro. Sojojin Nijar ba sojoji ba ne wanda za a yi ma hurjin Musa su yarda.
Dr. Isuhu Bubakar Kaɗa Magaji kenan, masanin siyasa da tattalin arziki a yankin Sahel, kuma wannan shine cikamakin jigon rahotanninmu. Awowi 24 da sanar da wani shiri na gwamnatin tarayyar Najeriya na rage raɗaɗin zirga-zirga a lokutan bukukuwan Kirsimeti, 'yan ƙasar da dama na zaman jiran tasirin shirin da ke zaman irinsa na farko a tarayyar Najeriya. Duk da hukumomin ƙasar sun ce wannan tallafi bai shafi zirga-zirgar sufurin jiragen sama ba. Ubale Musa na da ci gaban wannan rahoto.
A cikin fata da kila ma buri ne dai dubban al'ummar tarayyar Najeriya ke kallon sabon shiri na gwamnatin ƙasar na rage raɗin zirga-zirga cikin ƙasar a lokacin bikin Kirsimeti. Shirin kuma da ƙarƙashinsa Abuja ta ce tun daga yau ɗin nan 'yan ƙasar za su zirga-zirga a cikin jirage na ƙasa a kyauta, tare kuma da biyan rabin kuɗin shiga manyan motocin sufuri a ƙasar.
To sai dai kuma Abuja ta ce masu takama da yawo a sama, to babu su, babu tallafi cikin sufurin nasu. Fadar Sanata Sa'idu Alkali da ke zaman ministan sufuri na ƙasar.
Bangaren jirgin sama babu tallafi. Abinda shugaban kasa yake dubawa a nan, shi tausayinsa ya tafi kan talaka ne. To ai wanda zai shiga jirgin sama kan baya cikin lissafin talaka na gaskiya. Don haka jirgin sama bai shiga cikin wannan tallafi ba.
Banda wannan biki na Kirsimeti, muna shirin ganin irin waɗannan tallafi nan gaba a bukukuwa a tarayyar Najeriya ko kuwa?
E, kasan shi shugaban ƙasa kullum duk yanayin da aka zo sai ya dubi yanayin da ake ciki da kuma irin tallafin da zai iya bayarwa. So duk bikin da aka zo zai dubi halin da ake ciki, sai ya ga tallafin ta ina ya kamata ya bayar a wannan lokacin, sai ya ba da shi.
Shirin na makonni 2 dai na da babban burin rage raɗi na rayuwa ga 'yan ƙasar da ke da al'adar tafiya a lokacin bikin mai tasiri, amma kuma ke kallon rikicin tattalin arzikin da babu kamar sa. To sai dai kuma a inda dubai na ƙasar ke turo balli na birane cikin bikin, har zuwa yanzu babu alamun falishi na gajin shirin da zai ƙare zuwa 4 ga watan Janairun gobe. Bello Ahmed dai na zama wani mai zirga-zirga ta jirgin na ƙasa a tsakanin Abuja da birnin Kaduna da ke sashen arewacin ƙasar.
Tun jiya tiket ɗin ma ya ma ƙare. Ba ma kafin ma ya ƙarin, kafin ka samu ka shiga sai ka kai kusan minti 30 kana gwadawa ka shiga, sannan ka samu inda zaka yi bukin ɗin kujerar da zaka zauna, to babu shi. Ba ka ma iya samu ka shiga cikin manhajar, bari ma ka iya samu har ka ɗauki kujerar da kake so ka zauna.
Saboda haka dai babu wannan dama, dama ce kawai a takarda amma ba dama a zahiri ba.
Eh to dama ce, kuma in ce abin da Bahaushe ke cewa rijiya ya ba da ruwa guga ta hana. Kamata ya ce kafin ya ba da wannan daman a ƙara yawan jiragen, saboda an san cewa yawan jama'an da za su tafiya za su ninka ninkin ba ninki.
Rage raɗaɗi cikin batun sufurin mai tasiri ko kuma siyasar sauƙin da babu shi a rayuwa. Mutum miliyan 5 ne dai masu mulkin tarayyar Najeriya ke faɗi suna shirin amfana cikin shirin da ke da burin sanya zuciyar mai tsumma. To sai dai kuma ana buƙatar ƙarin tallafi da nufin tukarar rigimcin ƙasar daman gaske. A tunanin Dr. Isa Abdullahi da ke sharhi ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Gwamnati ta samar da abin da zai kawo wa mutane jin daɗi, ko da ba dukansu ba, amma akasarinsu su samu jin daɗin nan. To in an samu haka, an samu gwamnati. To kaɗan daga hanyoyin da zai wadata talaka shine a dinga tausaya musu akan abin da yake fin ƙarfinsu. Kama in an fara daga sufuri, to da za a samu ta wajen abinci ma da an gode wa Allah. Da za a samu ta wajen kiwon lafiya, musamman mutanen da ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukar nauyin jinyan kansu, musamman in jinyar ta zama mai ta'annati, to gwamnatin ta shigo tana wannan. To in an samu wannan a wadace, ba abin da ake nema daga gwamnati da ya wuce wannan.
Abin jira a gani dai na zaman tasirin shirin cikin makonnin guda biyu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla. Malaman makarantu a ƙasar Chadi na ci gaba da gudanar da yajin aikin gama gari da lamarin ke shafar 'ya'yan talakawan ƙasar da galibi ke zuwa makarantun gwamnati. Lamarin dai ya sake jefa malaman cikin tsaka mai wuya a daidai lokacin da hukumomin ƙasar ta Chadi suka dakatar da albashin malamai kimanin 6,000 a faɗin ƙasar. Na tuntuɓi wakilinmu na Chadi, wato Abdulrazak Garba, don jin halin da malaman makarantun suke ciki da kuma martanin gwamnatin N'Djamena.
Malamai sun tsunduma yajin aiki a ƙasar ta Chadi sakamakon bukatunsu da suke nema daga gwamnati, musamman ma a ciki banda ma ƙarin albashi da suke nema dai babban abu a shekara ta 2016 an shiga wani yanayi na matsalar tattalin arziki a ƙasar ta Chadi, inda wato gwamnati ta buƙaci cewa ta yanke albashin ma'aikata kowanne daidai abin da ya kama, kuma za ta mai bayan wata 18 za ta maida wa ma'aikatan wato albashin nasu da aka yayyanke. To yanzu shine malaman suka gani an shafe wajen shekara 7, to suka ce su dai tun daga farkon shekarar karatu ba za su fara ba sai an biya su wayannan kuɗaɗen da aka yanke na watanni 18.
To kusan an shafa wata 2 malamai suna gudanar da yajin aiki a ƙasar ta Chadi.
Tsawon wata biyun nan makarantun gwamnati duk ba sa karatu, sai dai makarantu masu zaman kansu, wanda hakan kuma ke nuna cewa 'ya'yan talaka suna cikin wani na rashin kulawa da ya kamata daga gwamnatin ƙasar ta Chadi.
Rahotanni suna cewa a halin yanzu wato akwai malamai kimanin 6,000 da har yanzu ba a biya su albashi ba na nan wata da muke ciki.
Ka san abin da ya kawo wannan, akwai ƙungiyar kwadago na ƙasar ta Chadi na malamai, wato a yayin neman bukatunsu sun rabu kashi biyu, suna an koka da ita uwar ƙungiya cewa ba ta gudanar da aikinta sosai, sai aka samu wanda suka balle kuma suka yi kiran malamai kusan kashi 90 bisa malamai kuma duk sun bi su. Ana kiran wannan kwamiti comité de crise na state. To yawancin malamai da suka bi su wannan gefe shine a wannan wata daidai da ake shirye-shirye na Kirsimeti da aka tashi biyan wannan kuɗin wannan wata na watan Disamba tun daga ran 18 19 Zuwa yau innan to sai aka yanke kuɗaɗen mafi yawa daga cikin irin wayannan, wanda kuma ake ganin cewa wato kaman ƙara wa taɓo wato ruwa ne a tafiyar da ake na neman shiryawa da gwamnati, domin gwamnati na neman ta dagula shi wannan yarjejeniya da ake neman cimma na zaman lafiya da kuma fara aiki na koyarwa a ƙasar ta Chadi.
To ta ya uwar ƙungiyar ta bari aka samu rarrabuwar kawuna har ƙungiyar ta dare gida biyu?
Bon, a ci akwai shugaban ita wannan ƙungiya na SET, wato ƙungiyar malamai ta ƙasa, wanda a yanzu haka yana ɗaya daga cikin mambobi na majalisar dokoki na wucin gadi da aka kafa, wanda ana ganin kamar baya gudanar da aikinsa daidai, da kuma wasu mambobi da su aka tuttura su irin wannan abu, wanda suna ganin ana wato malaman suna ganin kamar suna bin bayan gwamnati ne. To saboda haka suka nemi cewa ai lokacin ma da ya kamata su su dinga jan ƙungiyar ya wuce, dole ne a samu a canja.
To a birnin N'Djamena da kewaye, wani hali malamai suke ciki a halin yanzu a ƙasar ta Chadi?
Wallahi malaman da aka yayyanke musu kuɗaɗen nan nasu, kasan ana dab da shi shirye-shirye na Kirsimeti. A yanzu haka al'amura sun dagule gaskiya, malamai suna ta koka, wanda ma suka dan fara cewa a koma a fara gudanar da harkar koyarwa, to su ma suna ja da baya domin me za a yanke kuɗaɗen wayannan malaman.
To akwai wani rahoto ne daga ma'aikatar ilimi ta ƙasar ta Chadi?
Ma'aikatar ilimi na ƙasar Chadi ta gargaɗi dukkan malamai da cewa duka kowa ya koma gurbin aikinsa ya fara gudanar da aiki, in ya so a ci gaba da yarjejeniya tsakanin kwamitin na malamai da kuma gwamnati.
To madalla, tattaunawa kenan da wakilin na Chadi Abdulrazak Garba. Kwana guda bayan da dakarunsa suka ƙwace iko da jihar Aljazira mai matuƙar mahimmanci, shugaban rundunar kai daukin karta kwana Janar Hamdan Daglo Hemedti, da ya kwashe watanni 8 yana yaƙi da rundunar sojin ƙasar ta Sudan, ya bayyana aniyarsa ta jagorantar gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar. Wakilinmu na ƙasashen Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare na da ci gaban wannan rahoto.
Yadda dakarun rundunar katta kwana ta RSF da ke wa rundunar sojin Sudan tawaye suka yi nasarar shiga birnin Wad Madani da ke zama hedkwatar jihar Aljazira da ke tsakiyar ƙasar ta Sudan, garin da ya zama tudun na tsira na ƙarshe ga dubu dubatan 'yan ƙasar ta Sudan da yaƙi ya raba su da gidajensu, wanda kuma galibin ƙungiyoyin agaji da jinya na ƙasa da ƙasa suka tare cikinsa. Ƙwace iko da shi da dakarun na RSF suka yi zai share musu fage wajen mame sauran jihohi da suka rage da ke hannun dakarun gwamnati, cikinsu har da garin Port Sudan, wanda a yanzu haka shugaban rundunar sojan ƙasar ta Sudan Janar Burhan ke ɗauka a matsayin shalkwata. Wala Allah hakan ne ya ba wa ƙarfin gwiwar ayyana aniyarsa ta kafa sabuwar gwamnati ta riƙon ƙwarya da zai jagorance ta a ƙasar ta Sudan bayan watanni 8 da ɓarkewar yaƙi tsakaninsa da rundunar sojin ƙasar, bayan da kuma tun a baya ya yi nasarar ƙwace babban birnin ƙasar Khartoum da cibiyar watsa labarai da makarantun ƙasar Omdurman.
إن إعلان حكومة بجزء من أجزاء السودان.
Ya ce ayyana kafa gwamnati a wani ɓangare na Sudan da Janar Burhan ya yi a wani yankin da ba shi ne fadar mulkin Sudan birnin Khartoum ba, wani yunkuri ne na ƙoƙarin rarraba ƙasar Sudan da daddara ta. Don haka ne a yanzu muke shirin kafa gwamnati ta haɗin kan ƙasa da za ta kasance a birnin Khartoum da ke zama fadar mulkin Sudan, don kawo ƙarshen zaman kara zube da ake fama da shi a ƙasar Sudan, don kuma ƙoƙarin tabbatar da burin al'ummar Sudan na kafa musu mulkin dimokuraɗiyya gami da daƙile yunkurin da wasu suke na daddara ƙasar Sudan.
يؤدي إلى تقسيم السودان.
Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwarta ga ƙara kame madafan iko da 'yan tawayen na Sudan ke yi a ƙasar, waɗanda a baya ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da 'yan ƙasar ta Sudan suka yi ta zargin su da aikata ayyukan da suka danganci aikata manyan laifuffukan yaƙi. A nasu ɓangaren, 'yan ƙasar ta Sudan na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta.
الوطاء بردت والأمن شوية مستتب.
Ta ce burin da muke shine tsaro ya tabbata, kwanciyar hankali su dawo cikin Sudan. Ko ma waye zai kwaci mulki daga ɓangarorin da ke faɗa ba mu damu ba, muddin dai tsaro zai dawo kuma mutane za su samu damar komawa gidajensu. Za a samu tsayayyar gwamnatin da za ta lura da damuwar jama'a a kuma biya ma'aikata albashinsu.
ومرتبات.
To sai dai kamar yadda gamayyar ƙungiyoyin neman sauyi na Sudan ke faɗi a ta bakin kakakinta Ja'afar Mahadi, duk wani yunkurin da wani ɓangare na sojin Sudan ke yi na ƙare riƙe mulki a hannunsa a yanzu ba zai taɓa tabbatar da buri da manufar al'ummar Sudan ta samun kwanciyar hankali da zaman lafiya game da girka tafarkin dimokuraɗiyya a ƙasar ba.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla. Har yanzu dai a rahotannin Gabas ta Tsakiya, hasashen daidaitawa tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa na disashewa yayin da jama'a ke ci gaba da nuna ɓacin ransu kan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza. A cikin wannan rahoto, Zainab Muhammad Abubakar ta mana nazari ko shin hakan zai iya asasa tsatsauran ra'ayi mai tsanani a Gabas ta Tsakiya.
Tun a ranar 7 ga watan Oktoban da mayaƙan ƙungiyar Hamas suka kai wa Isra'ila hari, dakarun Isra'ila ke kai har-hare a zirin Gaza. Hotuna babu kakkautawa da ke fitowa daga Gaza cikin watanni 2 da suka gabata ya tsoratar da mutane da yawa. Kuma bisa ga dukkan alamu, yawan mace-macen na ci gaba da sauya ɗabi'u a yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yadda wani bincike da wata ƙungiyar bincike ta Arab Barometer ta Amurka. A daidai lokacin da abin ya faru, wannan ƙungiya na gudanar da bincike a ɗaya daga cikin binciken ra'ayi na yau da kullum a ƙasar Tunisia. Ana ci gaba da sauran rabin binciken yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a zirin Gaza. Masu binciken sun gano cewa a cikin kwanaki 20 kacal, ra'ayin 'yan Tunisia game da duniya ya canza ta hanyoyi da ba kasafai suke faruwa ba, ko da cikin 'yan shekaru. Wannan irin yanayi na da illa sosai ga wasu ƙungiyoyi masu tsauran ra'ayi, a cewar Tanya Mera, babbar jami'ar bincike a cibiyar yaƙi da ta'addanci ta duniya da ke Hague. Ta ce, yayin da rikici ke ci gaba tsakanin Isra'ila da Hamas, ku sani zai iya taimakawa samar da kafa wa ƙungiyoyi kamar na ISIS don ɗaukar sabbin membobi. Don haka, ina tsammanin gaggauta kawo ƙarshen wannan rikici zai rage damar da za su yi amfani da ita wajen haɓaka dalilai na ɗaukar sabbin magoya baya. Farin jinin Isra'ila ya ƙara tasashewa a idon 'yan Tunisia fiye da a baya, kamar na sauran al'ummomi da suka goyi bayan Isra'ila, waɗanda kuma suka hada da Amurka da ma Saudiyya, wacce ta yi ƙoƙarin daidaita dangantakarta da Isra'ilar. A tsakiyar watan Nuwamba, yayin da yake ganawa da jami'an Tarayyar Turai, Sarkin Jordan Abdallah na biyu ya bayyana cewa rikicin Gaza na iya ƙara ruruta rikici na tsawon lokaci a wannan yanki. Kwanaki kaɗan kafin hakan, wani ministan harkokin wajen ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa ya shaida wani ɗan jaridar BBC cewa ya damu da abin da rikicin ke yi wa matasa a ƙasarsa. Suna ganin abin da ke faruwa a zirin Gaza ta talabijin kuma suna ƙara fusata. To sai dai daura da hakan, a cewar mai bincike Tanya Mira, wasu ƙasashe na amfani da damar wannan rikici. Ta ce, abin da nake gani kuma ya dace a yi la'akari da shi shine duba misalin yadda ƙasashe ke ƙoƙarin amfani da wannan rikici na Hamas wajen cimma manufofinsu da yin amfani da rikice-rikicen wajen ruruta wutar kyamar Musulunci da ma kyamar Yahudawa. Wani ɗan jaridar Masar, Hossam El Muhammalai, ya ce ya yi imanin akwai irin wannan yanayi a ƙasarsa ta haihuwa. Tuni dai aka sha sukar Jamus game da fitar da makamai zuwa gwamnatin kama karya ta Masar. Bugu da ƙari, goyon bayan da Jamus ke ba wa hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da yi a zirin Gaza ya fusata Misrawa, an ji shi. Mutanen Masar da ƙasashen Larabawa sun yi matuƙar kaduwa ganin yadda 'yan sanda a birnin Berlin suke nuna wa Larabawa kalaman wariyar launin fata akan titina tare da murƙushe zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa. Ƙwar'ajin ra'ayin jama'a na ci gaba da nuna cewa batun Falasɗinu na da matuƙar tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya tun ma kafin a fara rikicin na yanzu. Kazalika, al'ummar Larabawa ba su da sha'awar daidaita dangantaka da Isra'ila kamar yadda shugabanninsu ke fafutukar yi.
To madalla, gaida Zainab Muhammad Abubakar. Kuma ƙarshen jerin rahotannin mu kenan a daidai wannan lokaci. Nan gaba kaɗan za a ji mu da sauran shirye-shirye.